Bismillahirrahmanirrahim. Rashin rabo. Babi na shida. Murmushi ta yi sannan ta ce, Allah sarki, ka ji daɗin ka kai namiji. Ni ma da na kasance namiji da ina can gaban mahaifina. Murmushi ta sake yi da gefen bakinta sannan ta duka ta ɗauki ledar da ya ajiye mata ta fara tafiya. Sai da ta fita daga asibiti baki ɗaya sannan ta yi tsaye a bakin gate ɗin asibiti. Sai dai ta kalli gabas, ta kalli yamma, ta kalli kudu, ta kalli arewa. Ajiye ledar hannunta ta yi a gabanta sannan ta riƙe ƙugunta. Kanta ta ɗaga tana kallon sararin samaniya tare da cewa, ina mafita? Hawaye masu zafi sosai suka kwararo daga cikin idon Safna. Sauke kanta ta yi tana kallon ƙasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ce. Sannan ta miƙa hannunta ta ɗauki ledar da ta ajiye a gabanta, ta ɗauka. Matsawa ta yi wurin wata bishiyar bedi ta tsugunna tana ci gaba da kuka. Sai shashsheka take yi, tana goge hawaye da gefen hijabinta. Safna ta daɗe wurin tana zaune tun tana tsugunne har ta cire takalmanta ta zauna a sama. Wani irin tagumi ta zabka kamar wanda ta ga mutuwa a gabanta. Wata irin gajiyayyiyar ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta buɗe ledar gabanta. Kaya ne na sakawa a ciki. Bayan ta gama duddubawa ta kama bakin ledar ta ɗaure. Miƙewa tsaye ta yi ta ɗauki ledar ta sannan ta ce, haƙiƙa gabas manema lada. Don haka gabas na dosa, Ubangiji ka sada mu da alkhairin da ke cikin gabas. Abin hawa ta tare bayan ta yi ciniki da shi ta faɗa mashi inda zai kai ta. Shiga ta yi sannan suka tafi. Tafiya mai nisa sosai suka yi har suka shiga cikin unguwar. Mai napep, nan ya yi, in ji Safna ta faɗa. Fakin ya yi Safna ta buɗe ledar ta fiddo kuɗin napep ta ba shi sannan ta fice. Gidan ta yi wa tsinke, gabanta sai dukan 32 yake yi. Har ta isa bakin gate ɗin gidan. Tun a bakin gate mai gadi ya tare ta, tare da cewa, ja baya malama. Cikin yanayin a tausaya mata ta ce, mai yasa zan ja baya? Safna ta tambaya. Mai gadi ya ce, saboda nan ba gidan ubanki ba ne. Idanuwa Safna ta zaro tare da dafa ƙirjinta ta ce, ni kake cewa nan ba gidan ubana ba ne? Ya ce, na ce dan ma kina ke mace ce. Ai da uban naki ne sai na wanka ma banza mari, na cicci ubansa sannan in faɗa mashi, amma maza ki ɓace a nan tun kina iya tafiya da ƙafafuwanki. Safna ba ta yi magana ba. Ƙarar hon da ta ji ya sa ta maƙale kalaman da take son fesawa mai gadi masu zafi. Dole ta sa ta adana kalaman da suka taho a harshenta, don haka ta yi shiru ta juya tare da bin motar da kallo. Kusa da Safna ya yi fakin sannan ya sauke gilashin motar shi. Tabarau ɗin idon shi ya cire, hannun shi na dama yana riƙe da sitiyarin motar shi. Da sauri Safna ta rungume ledar hannunta sannan ta tsugunna cikin girmamawa ta ce, Baba, sannu da warhaka. Kallon ta ya ƙasa da sama sannan ya ce, me ya kawo ki gidana? Da sauri Safna ta ce, Baba, ka taimaka min ka ajiye ni a gidanka, ka bar ni in zauna da kai na wani lokaci. Murmushi ya sannan ya ce, wato uban naki ya kasa shi ya sa ya turo ki don ganin bayana kamar yadda ya faɗa. Cikin rawar baki Safna ta ce, Baba, ka yi haƙuri, shi ba babana ba ne. A suna kawai yake baba amma a zahirance bai tabbata mahaifi ba. Wani wulaƙantaccen kallo ya yi ma Safna sannan ya ce, yanzu ya kike so a yi? Ya ƙarasa maganar tare da ƙanƙance idanuwan shi. Da sauri Safna ta gyara durƙushen da ta yi ta ƙara rungume ledar hannunta sannan ta ce, ka taimake ni ka raɓa ni a iyalinka, rayuwa ta yi mani ƙunci. Baba ya ce, to jira ni in zo in yi miki maganin ƙuncin rayuwa. Buɗe mashi gate aka yi ya shiga ciki da sauri. Safna tana nan tsugunne a wurin tana jiran fitowar Baba. Wani mutum ya zo kusa da Safna sannan ya ce, yarinya, in ba ki shawara? Kai kawai Safna ta ɗaga mashi alamar i. Ya ce, to na rantse miki da Allah ki tashi ki gudu, wallahi kar ki bari Alhaji Abu ya dawo ya same ki a nan. Kallon shi Safna ta yi sannan ta ce, mai yasa ka ce haka? Ya ce, gabar da ke tsakanin mahaifinki da shi za ta shafe ki, don haka hanzarta don tsira da rayuwarki. Safna jiki a sanyaye ta miƙe, da ƙyar take ɗaga ƙafafuwanta saboda wata irin azabtacciyar yunwa da ke gurgurar mata hanji. Ta matsa 'yar ledarta ta ci gaba da tafiya. Safna ba ta daɗe da tafiya ba Alhaji Abubakar ya fito daga cikin gidan shi da gudu, da wata 'yar ƙaramar bindiga a hannun shi yana wani irin huci kamar kura ta kama mutum ya kubce. Cikin tsananin ɓacin rai Baba ya ce, ina take 'yar banzar? Mai gadi ya ce, ai ta gudu ranka ya daɗe. Tsaki ya yi sannan ya ce, ai da na alburishe ta banza ta huta da ƙuncin rayuwar. Alhaji Abubakar ya ci gaba da cewa, wai ni za a cuta? Yana maganar ne yana nuna kanshi da hannun shi. Ya ci gaba da cewa, a faɗa man ni ne Baba. Lumfasawa ya yi sannan ya ci gaba da cewa, ka ji mayaudariyar yarinya.
Riƙe haɓarsa ya yi sannan ya ci gaba da cewa, bayan nan wurin Usman ya zo ya game tsiyaye man jalof ɗin rashin mutunci. Ba ma da miya ya yi ba, komai ya afka a tukunya. Tsaki ya yi sannan ya ce, da na kashe banzar yarinyar nan lallai Usman da ka ɗanɗani guba da ɗacin mutuwar ɗiya. Sakaran banza da baka gode kyautar Allah. Ni ko na ce da ka kashe mata ita ai da ya huta. Sai da ya gama ɓaɓatun shi ya gama Rarara ɗin shi sannan ya nufi cikin gida yana ƙara zungura wa uwar Safina zagi. Tafiya Safina take sosai ba tare da ta san inda za ta je ba. Tsayuwa ta yi a gefen titi sannan ta yi tagumi daga tsayen. A bayyane ta ce, haƙiƙa ya kamata in san abin da ya sa Baba ya tsani haihuwar ɗiya mace. Amma kafin in san haka ina ya kamata in nufa? Hawaye ya kawo a kurmin idanuwanta. Taɓe bakinta Safina ta yi sannan ta ce, ga duniyar ma yanzu kowa ba ya yarda da kowa, saboda halin rayuwar yadda ya koma. Shin ina dangin mahaifiyata? A daidai lokacin da hawaye suka kwararo daga cikin kwararrun idanuwanta. Tsugunne Safina ta yi sannan ta duƙar da kanta tana kallon ƙasa. Ci gaba da kuka ta yi. Sannan ta sake cewa, don mahaifiyata ba ta raye shi ya sa na zama abin gudu ga kowa. Ku kuma dangin mamana meye aibuna a wurinku? Na yi imani da mamana tana raye haƙiƙa da kun riƙe zuwa wurinta har ku gan ni. Wata rana za ku buƙaci in je wurinku da yini ko da hutu. Goge hawayen fuskarta ta yi sannan ta ci gaba da cewa, mai yasa ba kwa adalci wa rayuwar marayu? Haka za ku bar ni in yi ta balɗalewa a titi? Ina zan tunkara su ji damuwata? Waye zai riƙe ni da gaskiya? Ba kwa gudun abin da zai samu rayuwata? Kowa ba ya tunanin rayuwar tawa saboda shi ya tattala nashi zuri'ar a gida. Wai shin meye ma aibin ɗiya mace? Safina ba ta ƙarasa maganarta ba ta ji wani yana cewa, yauwa ga munafukar nan ku afka wa 'yar banza. Da sauri ta ƙara rungume ledar hannunta ta taka ƙafafuwanta alamar so take ta samu sa'a ta zungura da gudu. Juye-juye ta fara yi tana kallon yawansu, wasu da bindigu a hannunsu, wasu kuma da irin kulkin 'yan sanda a hannunsu. Masu kulkin sai ɗaga shi suke a hankali suna dukan hannun hagunsu da shi, suna ɗan zagaye-zagaye. Wani irin kallo suke yi wa Safina, wanda ya ɗaga mata hankali ga shi kuma sun zagaye ta babu damar ta fece. Murmushin ƙarfin hali Safina ta yi cikin rawar jiki ta yi sanyayyen magana. Ta ce, yayuna me na yi muku? A daidai lokacin da ta ɗaga ƙafarta sosai ta ɗibi fili. Ɗaya daga cikinsu ya ce, idan kika gudu wallahi sai na harbe ki. Tsayuwa ƙyam Safina ta yi tare da ɗauke numfashinta gaba ɗaya. Juyowa ta yi ta fuskance su a yanayin damuwa amma ba ta yi magana ba. Mutumin ne ya ce, ku kawo ta mu je. Kamar jira suke yi ya yi magana. Gaba ɗayansu suka yi kan Safina za su riƙo ta. Da sauri ta yada ledar hannunta tare da ɗaga musu duka hannayenta tana cewa, ku saurara ina za ku kai ni ne? Cikin maganar daba wani ya ce, ka ji 'yan rainin hankali wai mu za ta tambaya abin da ta yi. Rirriƙe Safina suka yi sosai ita kuma ta fara kiciniyar anshe kanta. Amma sun fi ta ƙarfi ba ta da yadda za ta yi saboda haka suka ja ta ƙiyi suka nufi wurin motar. Suna zuwa suka sanƙama ta a mota. Gaba ɗayansu suka shiga babu ɓata lokaci suka ja motarsu suka ɓace daga wurin. Ko ƙurar motarsu ba ka gani. Cikin masifa ya shigo cikin gidan jikin shi har ɓari yake saboda tsabagen bala'i. Lallai da mutum yana mutuwa sau biyu, haƙiƙa sai na kashe yarinyar nan sau dubu. Ya yi maganar ne cikin kakkausar murya tare da buga ƙafarsa a ƙasa. Da sauri Raliya ta fito daga ɗaki tana cewa ya aka yi ne? Bakin Baba ya fara kyarma zufa tana zubo mashi daga jikin shi, kumatun fuskar shi sai kyarma suke yi don bala'i kamar zai kama da wuta. Cikin ƙunar rai Baba ya ce, wai ni shegiyar yarinyar nan za ta tona wa asiri? Wai kamar ni, ya nuna kanshi da hannun shi ya ce, wai ni da ke da babu za ta je gidan Abubakar. Ya ƙarasa maganar tare da jinjina kanshi sannan ya ci gaba da cewa, ta durƙusa ƙasa tana cewa wai ya taimaka mata. A daidai lokacin da hawaye ya kwararo daga cikin idon Baba. Cikin maganar kuka Baba ya ci gaba da cewa yarinyar nan ba ta da hankali. Waye ya ce mata ana ba wa abokin gaba amanar rayuwa? Wani irin kuka Baba ya saki ya ce haƙiƙa ban taɓa ƙunci irin na yau ba. Ya ci gaba da cewa nan Abubakar da kanshi ya zo ya yi ta man dariya na haifi ɗiya mace. Ya ce babu ni babu arziki har a nannaɗe duniya. Ya dulmuyar da ni cikin halaka ya sa na tsunduma cikin tsananin son abin duniya. Saboda su duk sun fi ni arziki kuma a cikinsu babu mai ɗiya mace. Duk 'ya'ya mata suka haifa. Na zo na tara matana na ce masu su rufa min asiri su haifar ɗiya maza Saboda Abubakar ya ce ɗiya mace larura ce. Zama Baba ya a ƙasa ya saki wata irin ƙara wanda ya sa Suwaiba fitowa daga ɗaki da gudu. Zufa ta ci gaba da ambaliya daga jikin Baba. Banda kyarma jikin Baba babu abin da yake yi. Raliya cikin damuwa ta matsa kusa da Baba ta tsugunna. Baba ya sa bayan hannun shi ya goge hawayen fuskar shi sannan ya ci gaba da cewa, haka suka ci gaba da nuna min cewar in yi la'akari da Inna, tunda take haihuwa ba ta taɓa haihuwar ɗiya mace ba. Duk ga shi duk maza ta zazzago kuma kowa yana da kuɗi. Baba ya kalli Raliya sannan ya riƙe hannunta ya ce, ‘'Yar Rali, ban ma san ta ina zan fara ba. Haƙiƙa 'yan uwana sun cuci rayuwata, ni ma na cuci kaina. Ban ma san ta ina zan fara ba, don sun ce min duka rayuwata a kan ɗiya mata za ta ƙare. Jiya na ga amfanin 'ya'ya mata tun rayuwa ba ta yi nisa ba. Ni kuma na kori da ke da babu na babbaka mata wuta don ta mutu. Amma Allah bai kashe ta ba tunda Abubakar ya ce ta je gidan shi. Yana faɗa min yana min dariya wai ta je a ƙarƙashin ƙafafuwan shi tana neman taimako. Da sauri Baba ya miƙe tsaye ya ce, wai ni Abubakar zai ce ya tattaka ɗiyata. Baba yana taka ƙasa da ƙafar shi yana mummurzawa yadda Abubakar ya nuna mashi. Durƙushe Baba ya ƙasa saman gwiwoyin shi sannan ya rintsa hannu ya ce, ban ma san ina zan gan ki ba. Da ƙarfi ya yi magana yana cewa, ina kike? Suna zuwa ɗaure Safna suka yi da wasu irin sarƙoƙi wanda ba sa ɓallewa duk tsananin azaba. Da bokitin ruwan sanyi aka kawo da ƙanƙara a ciki, haka aka yi ta kwarara wa Safna, gaba ɗaya jikinta ya bi ya sandare, tana jin shi kamar ba a jikinta yake ba. A wahalce Safna ta buɗe idonta cikin galabaita, ga hannunta sai ciwo suke mata, yanda aka ɗaga su sama da yanayin ɗaurin da aka yi musu. Wani azzalumi ne ya matso kusa da ita, gashin kanta ya damƙo cikin sigar cuta, ya ɗaga mata fuska tana fuskantar shi sannan ya kashe ta da mari. A galabaice Safna ta ce, ka daina duka na haka nan, ku bar ni in huta don Allah, ta ƙarasa maganar hawaye na gangarowa daga cikin kwarmin idanuwanta. Sakin kanta ya yi, kan nata ya fara lilo don yanayin riƙon da ya yi mata da kuma yanayin yadda ya sake ta. Sannan ya ce, kalle mu nan, a daidai lokacin da yake cire rigar jikin shi, yana dariyar mugunta. Ya ce, kin gan mu dukanmu nan yanzu za mu ci uwarki sannan dukanmu duk yawanmu ɗaya bayan ɗaya sai mun yi amfani da ke. A firgice Safna ta ɗago fuskarta tana kallon shi. Sake kecewa ya yi da dariya mai taɓa ƙoƙon kai, bisa firgici a daidai lokacin da yake girgiza jikinsa. Naman jikin shi yana motsawa kamar wani ɗan matashin zaki. Da sauri Safna ta rufe idanuwanta don gaba ɗaya tsoro ya kama ta, don tun da take a duniya ba ta taɓa ganin murɗeɗen ƙato kamar wannan ba. Shi kuwa sai nishi yake yi kamar wata mai naƙuda, yana wani lashe leɓɓansa kamar wani tsohon maye. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.